Shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya jinjina wa Shugaba Muhammadu Buhari saboda abin da ya yi wa 'yan Bayelsa. Ku biyo mu don jin menene. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto. Dr. Goodluck Jonathan ya yi jawabi da ake ƙaddamar da horon da Naseni za ta bada a Bayelsa. Gwamnatin tarayya ta zaɓi matasa 100 da za a koya wa kanikancin wutar lantarki a garin Otuoke. Jonathan ya ji daɗin yadda hukumar Naseni take ƙoƙarin rage musu zaman banza a mahaifarsa. Tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya yabi Muhammadu Buhari a dalilin ƙoƙarinsa na ganin mutane sun kafu da ƙafafunsu. The Nation ta ce Dr. Goodluck Jonathan ya gode wa shugaba Muhammadu Buhari da ya ba da umarni ga hukumar Naseni ta horas da matasan Bayelsa. Jonathan, wanda ya yi mulkin Najeriya daga shekara ta 2010 zuwa shekara ta 2015, ya fito ne daga jihar Bayelsa, inda za a ba matasa 100 horo akan kimiyya da fasaha. A ra'ayin Jonathan, rashin sanin kimiyya da fasaha ya taimaka wajen ƙarancin ci gaban Najeriya, don haka ya ba da shawara a mai da hankali a kai. Tsohon shugaban ya samu damar yin jawabi wajen ƙaddamar da shirin Naseni na koyawa matasa sana'a da aka yi a mahaifarsa ta Otuoke a Bayelsa. The Guardian ta ce hukumar za ta koya wa mutanen da aka zaɓa dabarun aiki da wutar lantarki. Da yake gabatar da jawabinsa, tsohon gwamnan na Bayelsa ya ce kimiyya da fasaha su ne sirrin duk wani ci gaban tattalin arzikin gaggawa a ƙasashe. Jonathan ya ce ƙasashen da suka ci gaba suna ba da ƙarfi a waɗannan ɓangarori, don haka ya yi kira ga waɗanda za a horas da su yi amfani da damar su. A yayin da ya yabi gwamnati mai ci, Jonathan ya ja kunnen matasan da cewa kada su sai da kayan aikin da aka ba su, wanda darajarsu sun kai miliyoyi. Idan tsarin ya yi nasara, mutanen Otuoke za su ƙware a ɓangaren kanikancin lantarki, za a samu hanyar neman na kai, hakan zai rage zaman banza. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.